To jama'a, salamu alaikum. Abubuwa da dama suna faruwa kowane lokaci, ana cewa da Nijar da kuma Najeriya uwa ɗaya ne uba ɗaya. Mun yarda, mun gamsu, duk da abubuwa da dama da muke gani suna faruwa kusan na ko akwai ƙiyayya ko na wani abubuwa da sauransu, amma mun yarda mun aminta da cewa uwa ɗaya ne uba ɗaya. Ba ma son mu zo muna bambancin wasu abubuwa tsakaninmu ko ana samun saɓani, saboda duk abin da ya taɓa hanci to labudda ne waɗannan idanuwan da kuke gani sai sun yi ruwa. Kamar yadda kuka ga na sa wannan gilashin nawa, mura ce garan a hanci na. Tsananin muran ta kai mura sai da ya kai idanuwa na ma wallahi ina jin ba daɗi gare su, mura ce. Kun ga kamar yadda Bahaushe ya magana ya ce duk abin da ya shafi hanci ya samu idanuwa, dole ne idanuwa sai sun zub da ruwa. Kar in cika mu da surutu da dama. Wannan karkataccen tsohon da kuke gani jama'a, billahi lazin Allah, mu fidda magana na son zuciya ko kuma na son rai, mu yi magana ta domin Allah da Annabi, mu yi magana ta gaskiya. Wallahi wannan karkataccen tsohon ya kamata duk wani musulmi na duniya, duk wani musulmi wanda yake cikin yanki wannan yankin tsakanin Nijar da Najeriya, ku tashi da addu'a wajen Allahu subhanahu ta'ala, Allah ya kifar da gwamnatin wannan bawan Allah. Milla khair, ba maganan son zuciya ko maganan wani abu, ga dalilai na kamar haka. Wannan karkataccen tsohon da kuke gani baya da amfani bisa abin da ya shafi harkar rayuwa na al'umma. Na ɗaya, shekarun su sun ja, baya da hankali isasshe wanda zai yin abin da ya dace, sai dai a bashi a ce ikaza. Milla khair, tsohon ga ana alaka da Nijar da Najeriya, mutunci da mutunci, zumunci da zumunci, auratayya, kasuwanci da sauransu. Yau wannan tsohon sakamakon mulki shi da yake nan gayi, yau wannan alaka tana ƙoƙarin ta gimtse. Yau ta kai inda ta kai, Nijar ta buɗe bodanta na jirgin sama, manyan ƙasashe na duniya da dama za su iya biyowa su wuce, jirage na kasuwanci su biyo ta Nijar, sararin samaniyar Nijar su wuce, amma banda Najeriya. Sakamakon wannan karkataccen tsoho, muna roƙon Allahu subhanahu ta'ala, Allah ya kifar da gwamnatin shi ko kuma Allah ya kifar da shi shi kanshi, sakamakon bashi da amfani. Jama'a, mu fidda son zuciya da ƙiyayya, wanga ɗan Nijar na, wanga ɗan Najeriya ne, duk a fidda wannan magana. Wannan tsohon yana son ya jefa al'umma cikin bala'in da baka tunani. Na ɗaya, Nijar da Najeriya uwa ɗaya uba ɗaya, wa ne da ƙane, har da wasu shashashu suna ganin abun ba haka ba ne ba. Mu aje wannan magana a gefe. Yau ta yaya ne ƙasar da ta kai shekara 100 tana halaka ma 'yan Nijar, ta kai shekara 100 tana ba 'yan Nijar wahala, tana satan arzikinsu, tana bautar da su, yau Nijar ta kori sojawan waɗannan ƙasan? 'Yan Nijar sun yi zanga-zanga kusan wata 5 domin waɗannan sojawa su fita daga cikin ƙasarsu, saboda su suke kashe musu mutane da sojawa da fararen hula, su suke ba 'yan ta'adda makamai. Mun sani a lokacin da aka yi yaƙin Biafra a Najeriya, Faransa tana da hannu dumu-dumu cikin wannan al'amari, amma har da Nijar tana ƙarƙashin mulkin, ya ake cewa ne, renon Faransa. Nijar ba ta yarda da wannan iskancin ba, ta ce Najeriya uwa ce, uwa ɗaya uba ɗaya ne gare mu, ba za mu yarda ba a yi musu abin da bai dace ba. Duk da haka yau a ce Nijar ta kori waɗannan sojawa na ƙasar Faransa, ba a yi wata 2 ba a ce wai ɗan Najeriya wai ya ce shi ya gayyace su su zo su taya shi da yaƙi. Jama'a, ina ne tunanin mutane za su tafiya? Muna kira da kuma ba da shawara da al'ummar musulmi, wallahi wannan tsohon ku tashi tsaye da addu'a da kira ga Allah subhanahu ta'ala, Allah ya yi muku maganin shi, Allah ya muna maganin shi, Allah ya kifar da gwamnatin shi ko Allah ya kifar da shi. Saboda wallahi aniyar da ya ɗauko baka tunanin duk inda take, duk wani munafurci da kake gani ya riga ya sha shi a cikin ruwan Faransa. Duk abin da baka tunani sai ya yi ƙoƙarin ya jazzaba mutane shi. Ta yaya za a cewa an kori Faransa daga cikin Nijar, kai ka gayyato ta ka kawo ta a Najeriya nan da nan? Dole ne alaka da Nijar da Najeriya za ta yi shegen tsami yadda duk baka tunani, saboda ba ma son Faransa, kuma Faransa tana iyaka da mu. Dole ne mu sa babban tsaro ta yadda ɗan Najeriya ba zai shigo wa Nijar ba cikin sauƙi. Ya kamata mutane ku harka daga cikin baccin da kuke, ku tashi ku yi aiki da hankali da ilimin da Allah ya baku, ba wai son kuɗi ba ko kuma soyayya wani banza can dofi. Wane ne Tinubu? Mi akai Tinubu? Shekarun shi nawa a duniya? Hankali gare shi ko lafiya gare shi isassiya? Ana son shugaba mai hankali, mai experience, shugaba mai lafiya wanda zai yi abin da ya dace, amma ba shugaba ba kamar wannan karkataccen shugaba, shugaba wanda idan ka gane shi zaune ko tsaye, in dai ba kwana na yake ba, rawa yake. Wannan ne shugaba? Jama'a, ku tashi ku yi addu'a, Allah ya kawo mana mafita, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan karkataccen wannan shugaba. Wallahi wannan mutanen baya da amfani. In zagi na za a yi na shekara biliyan dubu biliyan, wallahi wannan mutumin karkatacce ne kuma ba shi da amfani, baya da amfani, baya da amfani. Allah ya muna maganin shi, Allah ya kifar da gwamnatin shi.